Sa lasfika ta can ciki,
حتى إذا اداركوا فيها جميعا أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
lasfika ta wajen mata iski sun sata, sun jona ta.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في السم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ibn Taimiyya, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 2 ko 3 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1440, wanda ya daidai da ranar 10 ga watan 11 2018 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako na ranar Asabar, wanda muna cikin tafsiru Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 66 a cikin wannan sura mai albarka. Yau da izinin Allah za mu tashi aya ta 130, wacce Allah ta'ala ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين.
Ya baniya.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ta'ala ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Wane ne zai guji addinin Annabi Ibrahim sai fa wanda ya wautar da kansa, ya mayar da kansa wawa? Ya ce wa laqad istafainahu fid dunya, kuma wallahi hakika mun zaɓe shi a duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle shi a lahira yana daga cikin mutanen kirki. Iz qala lahu rabbuhu aslim, a yayin da ubangijinsa ya ce masa ka miƙa wuya. Qala, ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga ubangijin halittu. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu, kuma Annabi Ibrahim ya yi wasici da ita ga 'ya'yansa, haka ma annabi Yaqubu. Ya baniya, suka ce ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakumuddin, lalle Allah ya zaɓar muku da wannan addinin, fala tamutunna illa wa antum muslimun, da haka kada ku mutu face ku kuna musulmi masu mika wuya. Wannan ayoyin sun biyo bayan Ubangiji ya bayyana mana kaifiyar yadda aka gina masallaci mai alfarma ko ɗaki mai alfarma, ɗakin Maka, yadda aka gina shi da yadda aka gina harsashinsa, da kuma bayani akan addu'o'i da Annabi Ibrahim da kuma ɗansa Annabi Ismail suka fuskanci Ubangiji da su, wanda suke cike da tawali'u da ƙasƙantar da kai ga Allah. Bayan Ubangiji ya bayyana wannan addu'o'in da suka yi ta yi, da farko suka yi addu'a ta neman Allah ya karɓa musu wannan aikin alkhairin da suke yi. Sannan na biyu suka yi addu'a ga kawunansu da kuma zurriyarsu cewa Allah ya tabbatar da su akan musulunci, ya kuma sanya zurriyansu su zama masu miƙa wuya ga addinin Allah, addinin Allah na tauhidi. Sannan suka yi addu'a cewa Allah ya aiko a cikin zurriyarsu wani manzo wanda zai zo ya gyara duniya, ya karantar da su shari'ar Allah, ya tsarkake su daga abin da suke fama da shi ko kuma abin da suka samu kansu a ciki na shirka da kuma miyagun aƙidu da kuma miyagun al'adu. Suka yi wa'annan addu'o'in wanda kuma muka yi bayani irin yadda Allah ya karɓi wa'annan addu'o'i nasu, ya kuma tabbatar da su akan musulunci, akan tauhidi har mutuwarsu. Sannan kuma ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan addini na musulunci, wanda wannan ya nuna cewa Allah ya karɓi wa'annan addu'o'i da suka yi. To bayan Ubangiji ya bayyana mana wannan, nan kuma sai aka bijiro mana da bayani akan masu ƙiyayya da kuma jayayya da wannan addini na Annabi Ibrahim, wanda suka bar gaskiya, wanda gaskiyar ita ce addinin Annabi Ibrahim, miƙaƙƙiyar hanyar nan wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya tabbatar da ita ya kuma cikanke ta, kamar da ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, da ya ce an aiko ni domin in cikanke kyawawan ɗabi'u da halaye. Manzala ya zo don ya tabbatar da, ya jaddada wannan aƙidar, ya tabbatar da ita ta Annabi Ibrahim, wadda ita ce alhanafiyatu samha, miƙaƙƙiyar hanyar nan wadda aka gina ta akan tauhidi, wadda Allah ta'ala ya ce millatu abikum Ibrahim, wato aƙida ce, addini ne na babanku Annabi Ibrahim.
Millatu abikum Ibrahim.
Ya isa daga nan, addinin babanku Annabi Ibrahim. Sannan wanda Allah ta'ala ya faɗa game da ita ya ce summa auhayna ilaika an tabi millata Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikin. Yace sannan sai muka yi wahayi zuwa gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka bi addinin nan na Annabi Ibrahim hanifan, wanda yake karkacewa daga barin ƙarya zuwa ga gaskiya, wa ma kana minal mushrikin, kuma shi Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba. To wannan addini na Annabi Ibrahim, wane ne zai guje shi? Wane ne zai guji wannan addinin? Wa man yarghabu an millati Ibrahim, Wane ne zai guji wannan addini na Annabi Ibrahim? Sai wanda ya wutar da kansa. Wannan wa man ɗin, kalmar man ɗin nan da aka buɗe ayar da ita, ismu istifhamin ne, abin da ake nufi da shi annafiyu, wanda shi mubtada ne, jumlar yarghabu ita ce khabar ɗinsa. Domin ba za mu ce man ɗin nan shartiya ba ce, ba za mu ce mata shartiya ba, domin inda ayar cewa aka yi wa man yarghabu an millati Ibrahima faqad safiha nafsahu, to nan sai mu ce man ɗin shartiya ce. Amma da aka ce wa man yarghabu an millati Ibrahima, sai aka ce illa man safiha nafsahu, to wannan ya kasance mai man ɗin nan istifhamiya ce, wanda shine zai fi dacewa da balaga. Allah ta'ala ya ce yarghabu an millati Ibrahim, wane ne zai guji addinin Annabi Ibrahim? Larabawa suna cewa raghiba fi kaza wa raghiba an kaza. Idan Larabawa suka ce raghiba fihi, suna nufin yayi kwaɗayi game da shi. Suka ce raghiba fihi kuma suna cewa raghiba anhu, ma'ana ya guje shi. Bambamcin da yake tsakanin raghiba fihi ai ya'ani talabahu, wato ya nemi abin, yana neman sa, yana kwaɗayinsa, in aka yi amfani da fihi, ragiba fihi. Amma idan aka ce raghiba anhu, ya'ani tarakahu washtanabahu, wato ya bar abin kuma ya guje shi, ya nisance shi. To a nan ayar kaga ta zo da lafazin an ne ba fi ba, ce aka yi wa man yarghabu an millati Ibrahim, tunda ya zo da kalmar an, ya'ani tarakaha, wane ne zai guji addinin Annabi Ibrahim? Shi ne aka yi amfani da kalmar milla. Lafazin almillatu kuma a asali shine at-tariqa, wato hanya, shine milla, hanya. Amma aka yi ta amfani da wannan kalmar har ta yi rinjaye akan usuluddin. Idan aka ce milla ana nufin usuluddin, ana itlaƙinta akan usuluddin. Ana kiranta da wannan sunan saboda dukkan mutumin da ya riko da usuluddin, wato wannan hanya ce da za ta kai shi zuwa ga Darussalam, hanya ce da za ta kai shi zuwa ga gidan tsira a duniya da lahira. To shi yasa sai ake kiranta milla, ma'ana hanya ta addini wadda za ta kai mutum zuwa ga aljanna. To a nan ta zo da ma'anar addini ne. Millatu Ibrahim ana nufin dini Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. Shi kuma addinin Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance addini ne wanda yake miƙaƙƙe na miƙa wuya ga Allah, wanda shi Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba. Wanda Ibrahim ɗin nan kuma shi ne wanda Allah ya riƙe shi badaɗayansa, ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayansa. To Annabi Ibrahim wanda yana da matsayi na hulla, bayan wannan kuma shine Abul anbiya, shine baban annabawa gaba ɗaya. Sannan wa ashrafahum ba'da rasulillah sallallahu alaihi wasallam, shine mafi darajar annabawa gaba ɗaya in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ne yafi Annabi Ibrahim daraja a cikin annabawa. Bayan wannan kuma Allah ya sanya shi imam, ce qala inni ja'iluka lin-nasi imama, Allah ya mayar da shi ya zama jagora ga mutane. Sannan kuma Allah ya kira shi da suna al'umma, inna Ibrahim kana ummatan, aka ce Ibrahim al'umma ne. Sannan kuma Allah ya sanya millarsa, addininsa ta zamo ita ce miƙaƙƙiyar hanya, wadda ya ce ma manzon Allah anittabi millata Ibrahim hanifa, ka bi hanyar Annabi Ibrahim wanda yake miƙaƙƙe. To duk wanda ya kasance wa'annan shine sifofinsa, ashe ba wanda zai guji addininsa, ba wanda zai guje shi sai wa? Sai wanda ya wautar da kansa, sai wanda ya mayar da shi kansa wawa. Mutumin da yake haka yake, ga sifofinsa kuma ga yadda addinin nasa yake, addini ne na tauhidi wanda yake karkacewa daga barin shirka, to ba wanda zai guje shi illa man safiha nafsahu, sai wanda ya wautar da kansa, ma'ana auqa'aha fi safhi, sai wanda ya jefa kansa cikin wauta. Kalmar as-safhu kuma a Larabci diddun rushdu ne, kishiya ce ta ar-rushdu. Ar-rushdu shine shiriya da kintsuwa, mutum ya shiryu ya kintsu ya zama mutum nagartacce. To kishiyarsa shine kuma as-safihu, wanda yake wawa, wanda ba nigirarre ba, ba nagartacce ba. Wanda kalmar as-safahu ɗin nan mun yi dogon bayani akan ta a lokacin da muka zo kan ayar da Allah ya ce qalu anu'minu kama amana sufaha'u. Kalmar sufaha'u ɗin nan mun yi dogon sharhi akan ta, wace asalin kalmar wannan as-safu din da Larabci shine yawan abin da yake da yawan motsi, kamar riga idan ta tsufa tana iska yana yawan kadawa da ita, ko akalar raƙumi saboda yana fusgarsa yana yawan kadawa.
To sai ake kiransa da wannan sunan. Sai kasance to dukkan mutumin da yake wawa ba nagartacce ba, sai ake kiransa da sunan safih. Wanda yake neman ƙarin bayani sai ya koma kan waccan aya da muka karanta a can, mun yi cikakken bayani. To amma idan muka lura anan, Allah bai ce illa man jahila nafsahu ba, sai aka ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, ba ce illa man jahila nafsahu ba. Domin shi jahilci iri biyu ne: akwai jahalun murakkab, akwai kuma jahalul basit. Akwai jahilci murakkab, akwai jahilci basit. Jahilci murakkab shine ka fahimci abu ba daidai ba, kana ganin ka sani amma baka sani ba. La yadri wa la yadri annahu la yadri, bai sani ba, bai san bai sani ba, dan shi gani yake ya sani amma bai sani ba. To akwai aljahlul basit, la yadri wa yadri annahu la yadri, bai sani ba amma ya san bai sani ba. To wanda bai sani ba, da zaran ka sanar da shi karba zai yi, sabanin wanda shi yake ganin ya sani alhali bai sani ba. Kaga ba inda za a yi ka sanar da shi ya yarda. To kasancewar cikin jahilcin akwai aljahlul basit, shi kuma sanannen abu ne, al-insanu aduwwu ma jahil, dan adam makiyin abin da ya jahilta ne. To yakan yi kiyayya da abin da ya jahilta. Shi yasa sai ba a yi amfani da kalmar aljahlu ba, sai ba a ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man jahila nafsahu ba, sai aka ce illa man safiha nafsahu, sai wanda ya wautar da kansa, ya mayar da kansa wawa. Wasu malamai suka ce ma'anar safiha nafsahu ɗin nan ma shine jahila nafsahu, ay illa man jahila nafsahu, ay jahila ma yajibu laha fa dayya'aha, sai wanda ya jahilci abin da ya wajaba a kansa kuma ya tozarta wannan abin da ya wajaba a kansa. To amma malamai suke cewa idan ta'abiri kalma ta zo da wato idan aka yi abbara kalma wadda tana iya ɗaukan fuskoki guda biyu, to ana yin hakan ne saboda wani ɓoyayyen sirri, saboda wata alama ɓoyayya wadda malamai suna hango ta a wasu lokuta. Kamar yadda anan suka ce kalmar safiha nafsahu za ta iya ɗaukar ma'anonin guda biyu, za ta iya ɗaukar ma'anar wauta, za ta iya ɗaukar ma'anar mai jahilci. Suka ce idan har ya kasance ya guji wannan hanya ta Annabi Ibrahim ne ba da ganganci ba, sai dan ya jahilce ta shi yasa ya guje ta, sai mu fassara ta da ma'anar jahila nafsahu. Wannan ya guji addinin Annabi Ibrahim ne saboda ya jahilci kansa, ya jahilci abin da ya wajaba a kansa na tauhidi da abin da ya kamata ya riko da shi. Amma idan ya sani da gangan ne ya guje ta saboda son zuciya, shi kuma sai mu fassara shi da illa man safiha nafsahu, sai wanda ya wautar da kansa, ya mayar da shi wawa. In ba dan wauta ba, ai wauta ce take sawa ga abin da yake abin alkhairi ne, wauta ce take sawa ga abin da yake shine mafifici ka bar sa, ka riƙe abin da yake zai jefa ka cikin ramin halaka. Wawa shi kaɗai ne yake yin wannan. Ga hanyar da zaka bi ka tsira ka samu salama da sa'ada, amma ka barta ka je ka jefa kanka cikin ramin halaka. Kenan duka tana ɗaukar ma'anonin guda biyu, ce illa man safiha nafsahu. A nan sai mu fahimci cewa ashe saɓawa hanyar Annabi Ibrahim, saba ma wannan hanya ta Annabi Ibrahim wadda manzo Allah ya zo don ya tabbatar da ita, wauta ne. Duk wanda ya hakan to zai samu kansa a cikin wauta. Kuma duk yanda ya kasance yana da hikima a cikin maganarsa, to za mu abbara shi, za mu sifata shi da cewa wato ainihin yana tare da wauta. Idan mutum bai lazimci dokokin shari'a ba a rayuwa, ka samu ga wani mutum amma ba ruwan shi da dokar shari'a, tunda wanda ba ruwansa da addinin da manzon Allah ya zo da shi, ba ruwan shi da bin dokokin shari'a, to wannan ka ɗauke shi a matsayin mutum ne wanda yake tare da wauta. Haka kuma suke cewa duk wanda ya saba ma hanyar manzanni, to wannan yana daga cikin wawaye. Dan Allah ta'ala ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, ba wanda zai guji addinin Annabi Ibrahim sai wanda ya wautar da kansa. A baya kuma mun san Allah ya sifata munafikai da wannan wautar, yace ala innahum humus sufaha, ku saurara ku ji, su ɗin nan su ne wawaye. Munafikai su ne wawaye, dan ganin suke su masu wayo ne, amma sun bar addini, sun bayyana musulunci da fatar baki, sun ɓoye kafirci a zuciya. Kaga babu wautar da ta kai wannan. Allah ya ce su ɗin su ne wawaye. A nan gaba kuma za mu kai ga ayar da Allah zai sake sifata Ahlul kitabi da wauta. Sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Da sannu wawaye daga cikin mutane za su riƙa cewa me ya karkatar da su daga alƙiblar da suke kanta. To kaga nan duka sai aka yi ta sifata su da wauta. Dukkan mutumin da ya rabu da koyarwar shari'a, duk yadda muke ganin sa a matsayin mutum ne mai wayo, yana da ilimin sana'a ko ilimin siyasa, shi bisa ga hakika yana tare da wauta.
Domin mai hankali shine wanda yake bin hanyar da manzanni suka zo da ita, wawa kuma shine wanda yake bijire ma wannan hanyar. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ba wanda zai guji addinin Annabi Ibrahim wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya tabbatar da shi, sai wanda ya wautar da kansa, ya mayar da kansa wawa. Yace wa laqad istafainahu fid dunya. Fadin Allah ta'ala da ya ce wa laqad istafainahu fid dunya, wannan jumla an ƙarfafa ta da ababen da ake ƙarfafa zance da shi har guda uku. Na farko an ƙarfafa ta da rantsuwa, sannan kuma ga lamun da ta shiga cikin laqad, sannan kuma ga ita qadkin wadda take zuwa littahqiq. Kaga an ƙarfafa wannan wato ainihin jumlar da har ababen da ake ƙarfafa zance da su har guda uku. Domin lamun ɗin nan an ajiye ta ne lil qasm, ana kiranta lamul qasmi. Ga rantsuwa, ga ita lamun tawkid kin wadda take ƙarfafa zance, sannan kuma ga qad da mun za mu kaddara shi da wa wallahi laqad istafainahu. Allah yana cewa kuma wallahi haƙiƙa tabbas mun zaɓe shi, domin akwai rantsuwa da za mu kaddara a nan. Aga an ƙarfafa zancen da abubuwa har guda uku. Allah kuma ya ce istafainahu, kalmar istafainahu ifti'alun ne daga as-safwa, asalin kalmar daga safa yasfu ne, ma'anansa istafainahu fid dunya, wato mun zaɓe shi a duniya, ai ikhtarnahu, mun zaɓe shi, waja'alnahu safiyan min al-khalqi, muka sanya shi zaɓaɓɓe daga cikin halitta. Wato shi wani zaɓaɓɓe ne a cikin halitta, Allah ya zaɓo shi, ya zaɓe shi, Allah ya zaɓe shi akan halittunsa gaba ɗaya. Ai istafahu Allah subhanahu wata'ala fi dunya ala kulli al-anbiya'i ma ada Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓe shi akan dukkanin annabawa a nan duniya in banda annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi kaɗai ne yafi Annabi Ibrahim daraja. Sannan Allah ya riƙe shi a matsayin badaɗayansa. Shi yasa ya ce haƙiƙa mun zaɓe shi a duniya, laqad istafainahu wa laqad istafainahu fid dunya, sai ce wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle shi Annabi Ibrahim a lahira yana daga cikin mutanen kirki. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin, wannan innahu din in ce wasmuha, hawun ɗin nan ismu inna ne, wa lamina salihin din, kalmar lamina salihin shine khabruha, shine khabru inna, wanda wannan jumlar ita kuma an akkada ta da inna da kuma lamun faqat, an ƙarfafa ta da inna wace wa innahu, sannan kuma ga lamun da aka ce la mina salihin, kaga an akkada ta da abubuwan da ake ƙarfafa zance da su guda biyu. Allah ya ce a lahira wa fil akhirati, shi a lahira, kalmar fil akhirati ɗin nan ya zo ne fi mahallu nasbin alal hal, domin hal ne, ay innahu fi hali kaunihi fil akhirati lamina salihin, innahu fi hali kaunihi fil akhirati lamina salihin, lalle shi a halin kasancewarsa a lahira yana daga cikin mutanen kirki. A duniya Allah ya zaɓe shi, a lahira kuma yana daga cikin mutanen kirki. Mutanen kirki su ne alladhina addau ma awjaba Allahu alaihim li nafsihi wa khalqihi, su ne wanda suka bayar da abin da Allah ya wajabta musu ga kansu da kuma halittunsa. Akwai abin da Allah ya wajabta maka ga kanka wanda zaka sauke wannan nauyin da kanka. Akwai kuma nauyin wasu da Allah ya dora a kanka, nauyin iyaye, haƙƙin jama'a, haƙƙin iyaye, haƙƙin iyali, haƙƙin makotaka da sauransu, haƙƙin zumunci. Duka wannan haƙƙoƙi ne mutum ya yi ƙoƙari ya sauke wa'innan nauyaye-nauyayen, nauyin da Allah ya jibga masa ya ɗora masa na takalifu shar'iyya ya sauke. Sannan nauyin bayan Allah da yake kansa shi ma ya sauke, ya sauke haƙƙin Allah, ya sauke haƙƙin manzon Allah na biyayya da imani da soyayya, sannan kuma ya sauke haƙƙin bayan Allah da Allah ya ɗora masa. To kaga sai ya kasance daga cikin mutanen kirki. Al'allama Sheikh Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala ya ce wa huna zakar Allah ta'ala al-istifa fi duniya. A nan Allah ya ambaci zaɓen da ya yi masa a duniya, cewa ya zaɓe shi a duniya. Ya ce kuma wassalahu fil akhirah, amma a lahira sai an ce kuma yana daga cikin salihan bayi mutanen kirki. Sai ke cewa fa hal huna nuktatun litaghayur al-halaini, shin nan akwai wata alama boyayya wadda ta sa aka bambamta halayen guda biyu? Can aka ce an zaɓe shi a duniya, lahira kuma yana cikin mutanen kirki. Shin akwai wata alama boyayya? Sai ce amsar aljawabu yabduli wallahu a'lam, amsar abin da ya bayyana gare ni, Allah kuma shine mafi sani, anna hunaka nuktatun, ya ce akwai wata alama boyayya. To wahiya anna duniya daru shahawatin, domin ita duniya gida ne na sha'awa, an ƙawata ta da abubuwa na sha'awa.
Wabtila'un, kuma gida ne na jarrabawa. Yace fala yasbiru ala hadhihi shahawat, ba wanda zai iya yin haƙuri akan wa'annan sha'awowi na duniya, wala ala hadha ibtila, ba wanda zai iya yin haƙuri akan wa'annan jarabobi da Allah yake jarabtar bayansa da su a nan duniya, ce illa wahidun dun al-akhar, sai fa wanda yake na farkon banda na biyu, wato sai wanda Allah ya zaɓe shi. Kuma yanda Allah zai zaɓe ka shine ka tsarkake zuciyarka. Fa iza akhlasa al-insanu nafsahu lillah sara safwatun min ibadillah. Yace idan mutum ya tsarkake zuciyarsa ga Allah, ya tsarkake ayyukansa dan Allah, to sai ya kasance zaɓaɓɓe a cikin bayan Allah. To idan ya kasance zaɓaɓɓe, to kaga zai iya haƙuri da waɗannan sha'awowi na rayuwar duniya, zai iya haƙuri da kuma ibtila'i da Allah yake jarabtar bayansa da shi. Amma na biyun wanda ya kasa tsarkake zuciyarsa, ya kasa tsarkake aikinsa, bai kasance cikin zaɓaɓɓu ba, ba zai iya yin wannan ba. Shi yasa aka ce a duniya an zaɓe shi domin ya tsarkake zuciyarsa, ya kuma tsarkake ayyukansa da ikhlasi. Shi yasa sai Allah ya zaɓe shi a duniya. Yace amma wal akhiratu laysat hakaza, ce ita lahira ba haka abin yake ba, abin ya sha bamban da duniya. Yace al akhiratu hatta al kuffara yu'minun. Yace domin a lahira hatta kafirai za su yi imani. A lahira har kafiri mumini ne, kafiri ma a lahira mai imani ne. Yace walakin al-firqa baina man yakunu min as-salihin wa ghayr as-salihin, sai dai bambanci tsakanin muminan lahira, akwai mumini wanda yake salihi a lahira ba, akwai kuma mumini wanda ba salihi ba a lahira. Yace li'annahum idza uridu ala an-nari, domin su kafirai idan aka bijiro da su akan wuta, qila za a yi musu tambaya a ce musu alaysa haza bil haqqi, shin wannan wutar ba gaskiya ba ce da ake gaya muku a duniya kuka karyata? Qalu bala wa rabbina, za su ce eh, muna rantsuwa da Ubangijinmu, gaskiya ce, mun yarda, mun yi imani. Kaga a duniya an ce sun yi imani suka kiya, amma yanzu sun yi me? Sun yi imani. Wa qila lahum, kuma za a ce da su awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati, shin manzanninku ba su zo muku da hujjoji bayyanannu ba? Mai za su ce? Qalu bala, za su ce haka ne, manzanninmu sun zo mana da hujjoji bayyanannu. Abinda aka so su faɗa a duniya su tsira suka kasa faɗa, gashi a lahira sun yi imani sun faɗa kuma a banza. Aya ta farko ita ce aya ta 30 cikin suratul An'am, ta biyun kuma sura ta aya ta 50 cikin suratul Ghafir. Sannan kuma da kansu za su faɗa a cikin suratul Yasin aya ta 52, ya wailana man ba'asana min marqadina haza, ya kai can mu, wane ne ya tashe mu daga baccin mu wannan da muke ciki, marqadina, wato makwantan mu ɗin nan. Sai su ce haza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun, wannan shine abin da Allah ya yi alkawalin sa, ko manzanni sun yi gaskiya. Kaga sun gaskata manzanni a nan. To ya ce wa hakaza, haka dai abin zai kasance, ma yadullu ala annahum mu'minun, abin da yake nuni cewa a lahira duka kafirai za su yi imani a lahira. Yace lakinnahum laysu min as-salihin, sai dai su ba sa daga cikin salihai, ba sa daga cikin mutanen kirki, dan salaha daga duniya nan ake tafiya da ita. Yace an fahimta, daga duniya ne za in kayi imani a duniya zaka je lahira cikin salihai, amma in imanin a lahira ne ko kuma sai da kaga mutuwa ne kai imanin, shi ma dai wannan imanin ba zai amfane ka ba in sai kaga mutuwa ne, wannan ba zai sa ka kasance daga cikin mai salihan bayi ba. Sai ce fa in kanat hazihi hiya nuktatu fa zalika min fadlillah. Usaimin ya ce in wannan shine alamar, boyayyar alamar da yayi istinbadin ta, to ya ce wannan falala ce daga Allah. Wa in lam takun iyaha, in ko ba ita bace, to fal ilmu inda Allah, ilimin yana wajen Allah. Amma mun san cewa bambancin da aka samu, wa laqad istafainahu fi dunya, aka yi amfani da kalmar al-istifa a duniya, amma a lahira aka yi kalmar sa, aka kawo da aka zo da kalmar as-salaha, wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. To lalle akwai wani boyayyen al'amari, ko shine wanda na hango in ji Usaimin, ko kuma wani abu ne dai wanda ba shi ba. Amma dai wala budda an yakuna hunaka nuktatun jahilnaha, dole a kasance akwai wata nukta da ta sa aka bambanta duniya da lahira wadda mu muka jahilce ta. Allah ya ce wa qad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Hakika tabbas wallahi mun zaɓe shi a duniya, kuma lalle shi a lahira yana daga cikin salihan bayi. A nan sai mu fahimci cewa kalmar salaha wata sifa ce da ake sifata annabawa da ita, da ma wanda ba annabawa ba su ma ana ce musu salihai. Za a sifata annabi a ce masa salihun, a ce masa salihi. Sannan kuma wanda ma ba annabawa ba, in dai mabiyan annabawan ne, su ma za a iya ce musu salihai. Shi yasa a lokacin da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Lokacin da ya shuɗe kowace sama, idan ya bi ta kan saman zai wuce, idan annabin da yake can ya tambaye shi, aka ce masa ai shi ne wane, to zai maraba da shi, zai gaida shi, ya ce marhaban bil akhi salih wan nabiyyi salih, ki maraba da ɗan uwa nagari da kuma annabi nagari, al akhi salih wan nabiyyi salih. Hadisin Anas dan Malik ya fitar da shi, an rubuto shi daga Anas dan Malik, shi kuma daga Abu Zar da kuma Malik ibn Sa'sa'a, wanda hadisi ne Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Dogon hadisi ne, dogon hadisi ne, yana da tsawo. Wannan muhallu shahid ne muka kawo. Annabawa suna cewa manzon Allah marhaban bil akhi salih wan nabiy salih. Ashe bayan Allah ana ce musu salihai wanda ba annaba ba, inda mabiyan annabawan ne, su ma annabawan ana ce musu salihai. Ashe kalmar salaha ana iya itlaqin ta akan annabi da ma wanda ba annabi ba. Bayan wannan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana kamalar istiqamar Annabi Ibrahim, ya bayyana mana kamalar yanda Annabi Ibrahim yake ya tsayu akan addininsa, yake ya kasance yana da istiqama, tsayayye akan addini, wanda wannan istiqamar ita ce ta ɗaukaka matsayinsa. To sai Allah yake bayyana mana irin yanda ya tsayu akan addini, ya miƙa wuya ga Allah. Yace iz qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Allah ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim, a yayin da ubangijinsa ya ce masa ka miƙa wuya. Iz qala lahu rabbuhu aslim, faɗin Allah ta'ala da ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim, wannan yabo ne ga Annabi Ibrahim. Nan Allah yana son ya yabi bawansa ne Annabi Ibrahim alaihi salam, da ya ce iz ɗin nan, iz ɗin nan za mu iya ɗora ta akan cewa tana da alaƙa da walaƙad istafainahu. Za mu iya alaƙanta ta da kalmar walaƙad istafainahu da ta gabata, ai walaƙad istafainahu iz qala lahu rabbuhu aslim. Mun zaɓe shi ne a lokacin da ubangijinsa ya ce masa miƙa wuya, ya ce na miƙa wuya ga ubangijin halittu. Wannan sai ya sa me? Sai Allah ya zaɓe shi. Kenan sai kasance tana da iz ɗin nan tana da alaƙa da walaƙad istafainahu da ta gabata. Sannan kuma zai iya ɗaukar ta kasance tana da alaƙa ne da wata kalma ɓoyayya, sai mu kaddara ta da izkur iz qala lahu rabbuhu aslim, ka tunatar da al'ummarka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da ubangijin Annabi Ibrahim ya ce masa miƙa wuya. Sai ya kasance umarni ne ake ba wa manzon Allah sallama ya bayyana halin da Annabi Ibrahim ya samu kansa a ciki a lokacin da ubangijinsa ya ce masa miƙa wuya, sai ya ce na miƙa wuya ga ubangijin halittu. Zai iya ɗaukar dukkanin fuskokin guda biyu. Iz qala lahu rabbuhu aslim, a yayin da ubangijinsa ya ce masa ka miƙa wuya, sai ya ce na miƙa wuya. Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas radiyallahu anhu ko radiyallahu anhuma yake cewa, in ji a Qurtubi, inna ma qala lahu zalika hina kharaja min as-sarbi. An gaya masa wannan maganar ne a lokacin da ya fito daga cikin kogo. To maganar kogo ɗin nan bata zo mana a shari'a ta wata, bata zo mana a shari'a ba, wato wata hujja ta Alkur'ani ko wani hadisi ingantacce. Abu ne wanda magabata suka ɗauko shi daga Isra'iliyat. Yanda tarihin ya kasance, suka ce lokacin shi kansa Namarud, kafirai sun yi masa duba kamar da aka yi mafi Fir'auna duba, aka nuna masa cewa akwai wanda zai zo ya rusa wannan addini nashi. To wannan sai yasa sai duk wanda ta aihu sai ya sa a kashe ɗan, dan ka a haifi wanda zai zo ya rusa masa mulkinsa. To mahaifiyar Annabi Ibrahim da ta ɗauki cikinsa, da lokacin aihuwa ya ta ji naƙuda, sai ta gudu bayan gari don gudun kar ta haifi namiji a kashe shi. Can gefen gari sai ta haife shi. To sai ta samu wani wuri haka, sai ta kwazazzabo, sai ta ɓoye shi. Da ta zo ta dawo gida, sai mijinta Azara ya ganta babu ciki, sai tambaye ta ina cikinta, ta ce ta haife shi kuma yana wuri kaza. Shi da ya je ya gan shi, to sai ya tona rami, sai ya sa shi, sai ya samu wani dutse sai ya ɗora a saman ramin don kada namun daji su cinye shi. To mahaifiyarsa take zuwa daga lokaci zuwa lokaci tana ba shi nono tana dawowa. To ruwayen sun zo daban-daban. A wata ruwaya aka ce ta ce ma baban shi ya mutu ne, sai ta ce ma babansa ya mutu ne. Wata ruwaya kuma aka ce eh, ta gaya ma baban, shi ya je kuma ya ramin ya sa shi ya rufe. Tana zuwa daga lokaci lokaci tana ba shi nono.
To akwai lokacin da in ta zo sai ta samu ya sa yatsunsa guda huɗu a cikin baki yana tsotsa. In ta janyo yatsun sai ta ga ɗaya yana fitar da ruwa, ɗaya nono, ɗaya zuma, ɗaya menene, na mance na huɗu. Wani abubuwa guda huɗu ne yake fitarwa wanda yake tsotsa yana sha. Daga nan kuma sai ya samu girma, duk girman da yake na wata, wato girman kwana guda, sai ya yi girman wata ɗaya a cikin kwana guda, sai ya yi girman shekara guda a cikin wata guda. Da haka cikin wata 3 zai zama ɗan shekara nawa? Kusan 3 kenan. Saboda in an gan shi ƙarami an san lokacin da aka haife shi lokacin da aka ana haihuwa ne. Da haka sai ya saurin girma, da ya saurin girma da aka gan shi sai aka gan shi da girman da ya wuce lokacin da aka faɗi waccan maganar. An gane? To lokacin da baba in babar shi ta je ta same shi cikin kogon kafin ya fito, to sai ya tambaye ta, wai ke wai wane ne Ubangiji na? Sai ta ce ai ni ce ubangijinka, mahaifiyarka, ni ce ubangijinka. To ke wane ne ubangijin naki? Ai babanka shine ubangiji na. To shi baba na wane ne ubangijinsa? Ce na Marudu ne ubangijinsa. To shi na Marudu wane ne ubangijinsa? Sai ta yi shiru. To shi ne ta je ta gaya wa babansa, da babansa ya zo kuma sai ya maimaita masa wa'innan tambayoyin. Wai baba wane ne ubangiji na? Ce babarka mana. To ita babata wane ne ubangijinta? Ni ne babanka, ni ne ubangijinta. To kai baba wane ne ubangijinka? Ya ce na Marudu ne ubangijina. To shi na Marudin wane ne ubangijinsa? Sai ya mare shi. To ya mare shi. To daga baya lokacin sai ya ce masa kar ya sake faɗin wannan maganar. To sai shi Annabi Ibrahim ya buƙaci a hiddo shi daga cikin wannan kogon. Dan yana cikin kogo bai taɓa ganin komi ba. Da yana fitowa sai ya fara ganin awaki da jakkai. Sai ya ce lalle wa'annan akwai abin da ya halicce su. An gane? To lokacin da ya fito daga cikin kogon sai yake son ya gane wane ne ubangijinsa. To da tauraro ya hito, wasu suka ce Utarid, wasu suka ce Zuhal. Wannan mun yi bayanin su a can da muka zo kalmar al-ardu, la tusidu fil ardi, farko farkon Bakara mun yi bayanin su. Taurarin nan da Utarid da su Zuhal da sauransu. Da ya gan shi ya riga wata fitowa, sai ya ce wannan shine ubangiji na. Da ya bace sai ga wata ya fito, ce wannan shine. Rana ta fito, ce wannan ita ce. To haka yi ta yi har lokacin da Allah ya nuna masa wane ne ubangiji, sai ya gamsu. To sai ya ce masa aslim, sai ya ce me? Aslamtu li rabbil alamin. To shine nan Qurtubi ya kawo a takaici, ya ce an gaya masa wannan maganan ne, ya ce Ibn Abbas ya ce an ce masa aslim ne a lokacin da ya fito daga wannan kowa. An gane? Amma wannan Isra'iliyat ne. Ita kuma Isra'iliyat in ta dace da shari'a mu sai mu karɓa, in ta saba ma shari'a mu sai mu yi watsi. In bata ci karo da shari'a, bata saba ba, bata karyata shari'a mu ba, sannan kuma bata saba wa ainihin shari'ar ba, kuma shari'a mu bata goyi bayan abin ba, ba mu samu wani abu da ya goyi bayan wannan ruwayar a shari'ar mu ba, kuma bata zo da wani abu da ya rusa shari'ar mu ba, to nan sai mu yi tawakkufi, ba za mu karyata ba, ba za mu yi mai, ba za mu gaskata ba. Wannan shine. Da aka Qurtubi ce an gaya masa, Ibn Abbas ya ce an gaya masa wannan ne lokacin da ya fito daga wannan kogon. Qurtubi ya ci gaba da cewa shi al-islamu huna ala atammi wujuhihi. Kalmar islam a nan da ya ce aslamtu, ko da aka ce masa aslim, wato ya ce aslamtu, wannan ya miƙa wuya ne, ya musulunta ne, wato ala atammi wujuhihi, wato akan mafi cikar fuskokin musuluntar, ma'ana ya miƙa wuya miƙawa ta hakika. Domin ce shi wal islamu fi kalamin arab, Qurtubi ya ce musulunci a maganar Larabawa shine al-khudu'u wal inqiyadu lit-taslim, shine kaskantar da kai da kuma miƙa wuya. Yace wa laysa kullu islamin imanan wa kullu imanin islaman. Yace amma ba kowane musulunci ba ne imani, amma kowane imani musulunci ne. Ba a samun musulunci sai tare da imani, an fahimta? Amma ba a samun imani sai da musulunci, amma ba kowane musulunci ba ne yake zama imani. Yace li'anna man amana billahi faqad istaslama, domin dukkan wanda ya imani da Allah to sai da ya miƙa wuya. Istaslama wa anqada lillahi, ya miƙa wuya ne, ya jayu ga dokar Allah, sannan sai ya zama mai imani. Yace amma wa laysa kullu man aslama amana billah, amma ba dukkan wanda ya miƙa wuya ba ne yayi imani da Allah. Yace li'annahu qad yatakallamu faz'an min as-sayfi wa la yakunu zalika imanan. Ta yawa mutum yayi magana ya ce na musulunta, amma don jin tsoron takobi, ya ga za a kashe shi ya ce na musulunta don kar a kashe shi. A ga wannan ba a ce masa imani. Ya ce wannan a sunna kenan, khilafan lil qadariyyati wal khawarij, Yace amma sabanin qadariyya da kuma khawarij, ya ce haisu qalu innal islam huwa al-iman, dan su sun ce musulunci shine imani, fa kullu mu'minin muslimun wa kullu muslimin mu'minun. Suka ce dukkanin musulmi mumini ne kuma dukkan mumini musulmi ne, in ji khawarij da kuma alqadariya. Suka yi hujja suka ce dan Allah ya ce inna dina inda Allahil islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Ya ce fadalla ala anna al-islam huwa ad-din, wannan sai ya nuna cewa musuluncin ashe shine addinin. Wa anna man laysa bi muslimin fa laysa bi mu'minin, sai ya nuna cewa dukkan wanda ba musulmi ba to ba mumini ba ne, duk kuma wanda ba mumini ba to ba musulmi ba ne. Wannan a wajen su kenan. Yace wa daliluna, mu kuma dalilin mu, inji Qurtubi, qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Yayi daga nan mala ya ce qalatil a'rabu amanna, hujjan mu shine faɗin Allah ta'ala, larabawan ƙauye suka ce mun yi imani. Sai Allah ya ce qul, ka ce musu, lam tu'minu, ba ku yi imani ba har yanzu, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mun miƙa wuya, ku ce mun miƙa wuya mun musulunta, amma ku daina cewa kun yi imani. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, domin har yanzu imani bai shiga zuciyarku ba, sai imani ya shiga zuciyarku sannan ku zama muminai, zuwa ƙarshen aya. To kaga a nan Qurtubi ya ce fa akhbara Allah ta'ala annahu laysa kullu man aslama mu'minan, wanda ya nuna ba dukkan wanda ya miƙa wuya ba ne yake mumini. Fadalla ala annahu laysa kullu muslimin mu'minan, wanda kuma sai nuna cewa ba kowane musulmi ba ne yake mai imani a wannan ayar. Yace kuma ga hadisin manzon Allah, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Sa'ad bin Abi Waqqas, manzon Allah ya ce wa Sa'ad ibn Abi Waqqas as-sahabiyul jalil, lamma qala lahu, lokacin da Sa'ad ya ce wa manzon Allah i'ti fulanan fa innahu mu'minun, manzon Allah ba wa wani mana, nasa manzon Allah yana rabon wani abu ne, sai ya ce manzon Allah ka ba wani domin shi mumini ne. Fa qala sallallahu alaihi wasallam aw muslimun, manzon Allah ya ce ko dai musulmi ba, shi ya ce ba wani dan mumini ne, sai manzo Allah ya ce ko dai musulmi ba. Hadisin Imam Muslim ya fitar da shi. Sai ya ce fadalla ala anna al-iman laysa bil islam, wannan sai nuna mu imani, fadalla ala anna al-iman laysa bil islam, fadalla ala anna al-imana laysa bil islam, fa inna al-imana batinun wal islamu zahirun. Haka ne ko? Wannan sai nuna akan cewa al-iman, shi imani, laysa bil islam, wato ba miƙa wuya ba ne kaɗai, wato sai mutum ya miƙa wuya sannan ya yi imani. Sai nake ganin kamar kamata ya ce fadalla ala annal islam laysa bil iman, wato kamata ya ce kenan wannan ya nuna cewa musulunci ba shine imani ba, miƙa wuya daban sannan me imani daban, da nasin wannan hadisin. Qurtubi ya ce fal imanu batinun wal islamu zahirun, shi musulunci abu ne da yake ɓoye, a imani baɗini abu ne da yake cikin zuciya, amma wal islamu zahirun, shi musulunci abu ne da yake bayyane. Yace wa haza bayyinun, wannan abu ne da yake bayyane, wannan abu ne da yake sananne. Amma ya ce wa qad yutlaqu al imanu bi ma'na al islam, sai dai ana itlaqin kalmar imani da ma'anar musulunci. Akwai inda aka ce al iman, to ana itlaqin ta akan imanin da musuluncin haɗe gaba ɗaya. Yace wal islamu wa yuradu bihi al iman, haka ana itlaqin kalmar islam amma ana nufin imani da ita. Liluzumi ahadihim al-akhar wa sudurihi anhu, saboda ɗayan yana lazumtar ɗaya, a koyaushe tare suke tafiya, ɗayan yana lazumtar ɗaya. Ba imani sai an miƙa wuya, idan aka miƙa wuya sannan sai imani ya biyo baya. In aka miƙa wuya to shikenan sai imani ya biyo baya. To kasancewar suna lazumtar juna, to ana itlaqin ɗayan su akan ɗaya. Yace kal islamu alladhi huwa samratul iman wa dalalatun ala sihhatihi, kamar musulunci wanda tasiri ne na imani kuma dalili ne da yake bayyana ingancin imani. Idan aka ga mutum ya miƙa wuya, shine sallah, shine azumi, zakka, aikin haji, duk dokokin musulunci yana aiki da su, to wannan dalili ne da yake nuna mai imaninsa, dalili ne da yake nuna imaninsa. Kamar yadda kuma ba yadda za a yi mutum ya yi imani ba tare da ya musulunta ya miƙa wuya ba. Shi yasa wani lokacin ana iya ambatan kalmar islam amma ana nufin imani, ana nufin su haɗe da juna.
Wani lokacin kuma a ambaci kalmar iman ana nufin islam haɗe da juna. To wannan kenan. To shine nan Qurtubi yake ba mu labari cewa musuluntar Annabi Ibrahim da aka ce masa aslim, to ana nufin miƙa wuya, ba wai miƙa wuya irin wannan ba ta ka miƙa wuya kaɗai ba tare da imani ba, a'a, miƙa wuya ta fuska wadda take mafi kamala. To da Allah ya ce masa aslim, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin. Qala aslamtu li rabbil alamin. Wannan kalmar ta aslamtu li rabbil alamin ta ƙunshi islamul batin wa zahir, ta shafi miƙa wuya na zahiri da baɗini, ma'ana ta shafi imani ta kuma shafi miƙa wuya na zahiri. Ce na miƙa wuya li rabbil alamin. Lafazin li rabbil alamin shi kuma ya tadammanu tauhidar rububiyya wal asma' was sifat, yana kunshe da tauhidi na rububiyya da kuma tauhidi na al asma' was sifat. Kalmar rububiyya a nan da ya ce li rabbil alamin ta ƙunshi tauhidin rububiyya, ta kuma ƙunshi tauhidul asma' was sifat. Ai akhlastu dini lillahi alladhi fatara al-khalqa jami'an, ya ce na tsarkake addini na ga Allah da ya kage halitta gaba ɗayanta, wanda ya kage halitta dukkaninta. Kamar yadda Alkur'ani ya hakaito irin wannan maganar a wani wuri, a inda yake cewa inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Lalle ni na fuskantar da fuskata, na miƙa wuyana lillazi fatara samawati wal ardi, ga wanda ya kage halittar sammai da kasai, ya ce wa ma ana minal mushrikin, kuma ni bana daga cikin mushrikai. Anan idan muka lura bai ce aslamtu li rabbi ba. A lokacin da Allah ya ce masa aslim, bai ce aslamtu li rabbi ba, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin. Wannan dai ya nuna rububiyar ta Ubangiji amma ce, shi Allah rabbul alamin ne, ba ubangijinsa ba ne shi kadai, ba ubangijinsa ba ne. Inda ya ce aslamtu li rabbi, to ya jingina rububiyar zuwa ga kansa, amma so yake ya nuna ya miƙa wuya ga ubangijin halittu. Kaga nan rububiyya ce wadda take amma, kuma dan ya nuna kamalar miƙa wuyansa gaba ɗaya ga Allah. To nan zaka samu mutane da yawa a lokacin da Allah ya nemi su miƙa wuya, ba su miƙa wuya ba. Har a ranar alkiyama Allah zai ce wa Annabi Adam, ka fiddo min 'yan wuta daga cikin zuriyarka. Annabi Adam ya ce nawa daga cikin nawa? Ya ce kowane mutum 1000 ka fiddo mutum 999, wannan za a tafi da su wuta, ɗaya ne wanda zai tafi aljanna. Cikin kowane mutum 1000 ɗaya ne ɗan aljanna, kowane mutum 1000 ɗaya ne ɗan aljanna. Me yasa? Saboda Allah ya ce su miƙa wuya, kamar yadda aka ce Annabi Ibrahim ya miƙa wuya, ya miƙa. Su da aka ce su miƙa ba su miƙa ba. Rashin miƙa wuyan ga Allah shine ya jefa su cikin ramin halaka. Allah ya sanya mu cikin wanda suke miƙa wuya. Bayan Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana cewa Annabi Ibrahim alaihi salam shi karan kansa ya samu kamala, Allah ya cikan kashi, ya samu kamala ta rayuwa, ya samu kamala ta addini. Sai Allah ya biyo bayan wannan bayanin da kuma kasancewar shi Annabi Ibrahim bayan ya samu kamala ta karan kansa, kuma yana ta ƙoƙari tukuru ya ga ya samar da kamala ga waninsa, yana ta ƙoƙari tukuru ya ga ya kira waninsa zuwa ga tauhidi, bayan shi ya sa ya kasance mai tauhidi mai kaɗaita Allah. Sai Allah ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi. Karanta.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله
Ya baniya, ya baniya.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ta'ala ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, kalmar wasa tana da kira'o'i guda biyu. Ɗaya daga cikin kira'o'in guda biyu an zo da ita da alhamza, alhamza wadda aka yi mata fatha, sannan kuma sadun ɗin aka yi masa takfifi, aka cire masa shadda, aka sa masa wasali, aka ce ausa, wa ausa biha Ibrahimu banihi. Kira'a ta biyu sai aka zo da ita yadda take a rubuce a nan, aka zo da ita ta hanyar share alhamzar, aka kuma yi masadun ɗin tashdidi, aka ce wa wassa. Wa'annan dukkaninsu luga ce, harshe ne guda biyu na Ƙuraishawa, wanda kusan duka ma'anarsu ɗaya, kamar kalmar karramna ne da akramna. Karramna, akramna duka ma'anarsu ɗaya ne, kuma an karanta da wa'annan ƙira'o'in guda biyu gaba ɗaya. A mushafin Abdullahi bin Mas'ud, Ya zo da kalmar wa wassa, a mushafin Usman ya zo da kalmar wa ausa. Kira'ar mutanen Madina da mutanen Sham ita ce wa ausa. Mutanen Madina da mutanen Sham suna karanta da wa ausa biha Ibrahimu bani, amma kira'ar sauran ƙurra su kuma sun karanta da wa wassa, wadda ita ce wannan kira'a ta zo mana da lafazin wassa, wa wassa biha Ibrahimu bani. To kalmar wassa din a cikinta akwai ma'anar taksiri, akwai ma'anar lafazi na taksiri, wato nuna yawan wasiyar. Ba wai yayi wasiyar ba ne su ɗaya, a'a, yayi ta yin wasiyar ne. Shine amfanin wassa din, ta zo da ma'ana ta taksiri, ma'ana yayi ta yin wasiyar ga 'ya'yansa. Allah ta'ala da ya ce wa wassa biha Ibrahimu, wannan damiri da ya zo a cikin kalmar biha, aka ce wa wassa biha, yayi wasici da ita. Wannan damirin yana komawa zuwa ga kalmar nan mai girma wadda ya ce aslamtu li rabbil alamin. Da ya ce aslamtu li rabbil alamin, kuma sai yi wasiya da wannan ga 'ya'yansa. Sannan kuma ya halatta mu ce damirin zai koma zuwa ga milla da aka ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, ay wa wasa bi hazihi millata, wa wasa bi hazihi millata banihi, yayi wasiya game da wannan milla din, ko bi hazihi millati banihi, yayi wasiya game da wannan milla din ga 'ya'yansa, wanda dukkanin su ma'ana ɗaya ne. Domin milla ta addinin Annabi Ibrahim ita ce iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin, ita ce millar kuma ai lokacin da Allah ya ce masa mi kauya, ya ce na mi kauya ga ubangijin halittu, to wannan kuma ita ce millar tashi ai. Da haka duka ma'anan su ɗaya ne, ko ya koma zuwa ga aslamtu li rabbil alamin, ko ya koma zuwa ga millatu Ibrahim, duka ma'ana ɗaya ne. Kalmar at-tawsiya da aka ce wa wassa, lafazin tausiya ma'anarsa al-ahadul mu'akkadu fil amri al-ham, wato alkawalin da aka ƙarfafa shi a kuma cikin wani al'amari mai muhimmanci. Alkawali wanda aka ƙarfafa shi kuma a cikin wani abin da yake da muhimmanci, wannan shi ake kira wasiya, shi ake kira wasici. Ya fi alkawali ƙarfi, dan alkawali ne wanda an ƙarfafa shi, kuma alkawali ne wanda akan wani abin mai matuƙar muhimmanci, ba abu ba wanda yake da ƙarancin muhimmanci. To wasiya tana kasancewa daga Allah zuwa ga bayinsa. Allah yana yi wa bayinsa wasiya, kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika mun yi wasici ga waɗanda muka ba su littafi kafin ku, ma'ana Ahlul kitabi. Allah ya yi musu wasiya, ya ce wa iyyakum, haka kuma ina yi muku wasiya, an ittaqullah, ku kasance masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah. Sannan wasiya tana zuwa daga manzan Allah sallallahu zuwa ga al'ummarsa, kamar yadda lokacin da ya yi musu wani wa'azi mai zafi a Hajjatul Wada, hadisin Irbadi bin Sariya, suka ce wannan wa'azi mai zafi haka, idanuwa sun zubar da hawaye, zukata sun firgita, kamar mai wa'azin bankwana. Suka ce kai mana wasiya. Sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'u wat-ta'a, usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a, ina muku wasiya bi taqwallahi azza wa jalla, game da kiyaye dokokin Allah mai girma da buwaya, was-sam'i wat-ta'a, ina muku wasiya ku zama masu sauraro ga shugabanni, sannan kuma ku zama masu da'a da biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba, ko da ko bawa ne aka sa ya zama shugaba akan ku. To kaga wannan wasiya ce daga manzon Allah. To wasu wasiyoyin manzon Allah suna nan da yawa, malamai sun yi littattafai akai, wasaya Rasulullah, wasaya Rasulillah, wasiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan, an yi rubuce-rubuce akan su. Sannan wasiya tana kasancewa daga mahaifi zuwa ga 'ya'yansa. Sai dai wasiyar mahaifi zuwa ga 'ya'yansa wanda suke magadansa ba a yin ta a cikin abin da ya shafi dukiya. Sai dai musu wasiya ku zama masu amana, in na mutu ku zama masu kaza, amma ba zai bar wasiya ba in na mutu a ba wani kaza cikin dukiyata. Domin ka'ida ce ta musulunci, la wasiyata liwarisin, babu wasiya ga magadi. Duk wanda zai ci gadon ka in ka mutu to ba za ka bar masa wasiya ba. Sai dai in wasiya ta shafi dukiya sai dai ka yi ta ga wani wanda ba magadinka ba. Amma sauran wasiyoyi mutum yana iya wa 'ya'yansa, kamar yadda gashi Annabi Ibrahim yana bar wa 'ya'yansa wasiya. Kuma wasiya tana kasancewa daga wanda ba mahaifi ba zuwa ga ma wanda ba ɗansa ba, wanda ba mahaifi ba yayi wasiya zuwa ga wanda ba ɗansa ba. Duka wannan yana kasancewa, wanda hatta a cikin dukiya wannan wasiyar ta halatta. Ka yi wasiya in na mutu cikin dukiyata a bawa ni kaza.
To amma da sharaɗi wannan wasiyar kada ta wuce 1/3 na yawan dukiyarka. In ta wuce haka, to ba za a tabbatar da wannan wasiyar ba. To kaga wasiya ana nufin wani al'amari, wani alkawali wanda aka ƙarfafa shi kuma a cikin wani al'amari mai muhimmanci. Shine Allah ya ce wa wassa biha Ibrahimu banihi. Annabi Ibrahim ya yi wasiya da wannan kalma, da wannan milla din, da miƙa ya yi wasiya game da wannan milla din ta tauhidi, wannan addini na tauhidi zuwa ga 'ya'yansa. Kalmar banihi a nan maf'ul ne na wassa, maf'ul bihi ne na wassa. Shi yasa aka yi ma banihi din ya'un, aka zo da ita da ya'un, domin wato tana daga cikin kalmar da ake sadar da ita zuwa ga almuzakkar salim. Tana daga cikin almulhiqatu bi jam'i muzakkar salim, ana sadar da ita da jam'u muzakkar salim, ana yi mata abin nan turfa'u bil wawi wa tunsabu wa tujarru bil ya'i. Kalmar albanun a cikin Alkur'ani Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Almalu wal banuna, kaga albanun ya zo da wawu saboda marfu'i ne, almalu atafi ne akan almalu, wal banuna kaga nan marfu'i ne bil waw domin mulhiq ne bi jam'i muzakkar salim. Amma a wani wurin sai ya ce astafal banatu alal banina, kaga nan da yake majrur ne bi ala, sai kasance wato ainihin an yi masa nasaba bil ya. To haka jam'u muzakkar salim yake duk inda yake. To wannan mulhiq ne bihi, ana sadar da shi da jam'u muzakkar salim. Shi yasa muka ce maf'ul ne na wassa. Wa wassa biha Ibrahimu banihi, wato Annabi Ibrahim yayi wasiya da wannan kalmar zuwa ga 'ya'yansa. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa ya ce wa banu Ibrahim, wa banu Ibrahima samaniya, ce 'ya'yan Annabi Ibrahim su takwas ne. Mu guda nawa muka sani? Biyu muka sani. To Ibn Ashur ya ce su takwas ne. Na farko Isma'ilu wa huwa akbaru banihi wa ummuhu Hajara. Akwai Annabi Isma'il wanda shine babban ɗansa, mahaifiyarsa ita ce Hajara. Yace wa Ishaqa wa ummuhu Sara wa huwa sani banihi. Sannan akwai Annabi Ishaq wanda babarsa ita ce Saratu, wanda shine ɗansa na biyu. To ya ce bayan wannan akwai Madiyan, akwai kuma Madan, akwai Zamran, akwai Yaqshan, akwai Bashbaq, akwai kuma Shuh. Yace to su kuma wa haula'i ummuhum Qaturatu ko Quturatu allati tazawwajaha Ibrahim ba'da mauti Sara. Babar su sunan su Qatura ko Qutura, wadda Annabi Ibrahim ya aure ta bayan rasuwar Saratu. Sai ce amma wa laysa li ghairi Isma'ila wa Ishaqa khabarun mufassalun fi Tawra. Amma in banda Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il ba wanda yake da wani aka zo da wani labari a kansa a rarrabe a cikin littafin At-Taura. Yace siwa anna zahirat Taura, sai dai zahirin At-Taura yana nuna anna Madiyana huwa jaddu ummati Madiyan. Sai dai At-Taura ta nuna Madiyan shine kakan al'ummar mutanen garin Madayana, ashabul aika. Yace wa anna Musa alaihi salam lamma kharaja khaifan min Misra nazala arda Madayan. Annabi Musa lokacin da ya gudu daga Misra bayan ya mari wani kibdi, ajalinsa ya zo ya mutu, to sai ya gudu dan kar a kashe shi. To ya sauka a garin Madayana, wanda Allah ta ke cewa walamma warada ma'a Madayana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun. Yace yayin da ya gangara ruwan Madayana sai ya samu akan wannan ruwan wata al'umma ta mutane suna shayar da ruwansu. To kaga nan Allah ya ambaci garin da suna Madayana. To ya ce asalin wannan garin, mutanen garin ƴaƴan Madayan ne, asalin sa kakansu shine Madayan, wanda ɗa ne ga Annabi Ibrahim, wanda shi kaɗai aka ɗan samu wani ƙarin bayani a kansa wato ainihin a cikin Attaura. Amma duka wannan bayani ne wanda yake a cikin littattafan Attaura ne aka samo shi, wanda dai yana cikin Isra'iliyat, wanda mu Qur'ani abin da ya fayyace mana su biyu kawai, ya fayyace mana bayani akan Isma'ila da kuma Ishaq, wa'annan su muka sani. Allah ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi. Annabi Ibrahim ya yi wasici da wannan kalmar ga 'ya'yansa. Wannan yana nuna mana kulawar Annabi Ibrahim game da 'ya'yansa. Inda mu manta ba, a baya yayi musu addu'a lokacin da Allah ya ce masa inni ja'iluka lin-nasi imama, me ya ce? Qala wa min zurriyyati, ki hadda zurriyat. Lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba yana addu'a, me ya ce? Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Nan ma ya roƙa wa zurriyarsa.
To kuma anan kafin ya mutu ya bar wasici gawa ga 'ya'yansa, wa wasa biha Ibrahimu banihi. Wannan yana nuna kulawarsa ga 'ya'yansa, kuma haka ake so kowane uba ya kasance, haka ake so kowace mahaifiya ta kasance. Ka yi iya iyawarka da ƙoƙarinka da gudunmuwarka ka ga 'ya'yanka sun zama mutanen kirki ta hanyar addu'o'i nagari, ta hanyar ɗora su akan hanyoyin kirki, ta hanyar ba su damar su yi karatu, karatu irin na addini da kuma karatu irin na neman duniya da za su tsaye da ƙafafuwansu, ta yadda za su iya yin addinin su cikin natsuwa yadda ya kamata. Wannan gudunmawa ce wadda ya kamata iyaye su riƙa ba wa 'ya'yansu, gudunmawa ce wadda maza ya kamata su riƙa ba wa 'ya'yansu da matansu. Kar ka zama kai ne kake yin addinin, iyalanka ba ruwanka ko sun yi ko ba su yi ba. Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da za ka yi ka sa su ciki, ka yawaita yin addu'a a kansu. Wannan shine sifar salihan bayi, haka suke ta addu'a kullum: ya Allah, ka sanya mana daga zuriyar mu natsuwar ido, kwanciyar hankali, mu riƙa ganin abin da zai faranta mana rai a cikin iyalanmu. To haka ake so. Kuskure ne mahaifi ya riƙe wa 'ya'yansa mugunyar addu'a. Babban kuskure ne uwa ta riƙe wa 'ya'yanta mummunar addu'a. Yaro ya yi ɗan abu bai taka kara ya karya ba, Allah wadaranka, Allah ya yi maka kaza, Allah ya yi maka kaza. Wannan in kika yi daidai da bakin mala'iku suka ce amin, wannan addu'ar tana yin tasiri wani lokaci. Mutanen kirki addu'ar fatan alkhairi suke wa 'ya'yansu, ba addu'a ta fatan sharri ba. Allah ya kare mu. Saboda haka Annabi Ibrahim ya yi wasiya ga 'ya'yansa. Allah ya ce wa Yaqubu, ko nan wa Yaqubu, Yaqubu ma'tufun ne ala Ibrahim, shi yasa kalmar ta zo marfu, Yaqubu ya zo da ruhu'a, ma'anarsa wa kaza wasa biha Yaqubu banihi. Haka shi ma annabi Yaqubu ya yi ma 'ya'yansa wasiya da irin waccan wasiyar da kakansa ya yi wa 'ya'yansa. Ina fata an gane. Amma akwai wata kira'a da ta zo da nasaba, ta yi wa Yaquba fataha, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba. An gane wannan kira'ar, kira'a ce ta Amru bin Fa'id al-Aswari da kuma Ismail bin Abdullahi al-Makki, su haka suka karanta wa Yaquba. To akan wannan kira'ar sai kasance kalmar Yaqubu maf'ul ne bihi, ya zama atafan ala banihi, maf'ul bihi ne adafi akan me? Akan banihi. Sai kasance wasiyar Annabi Ibrahim ta shafi wa annabi Yaqubu. Annabi Ibrahim ya yi bar wasiya ga 'ya'yansa haɗe da jikansa annabi Yaqub. Amma Imam al-Qushairi yake cewa wannan ƙira'ar ta yi nesa ƙwarai, ya ce domin Yaqubu lam yakun fi ma baina auladi Ibrahim lamma wasahu. Ya ce annabi Yaqubu baya cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim lokacin da Annabi Ibrahim yake wa 'ya'yansa wasiya. Ya ce kuma ba a samu wani khabar da aka nakalto mana ba akan cewa shi annabi Yaqubu ya riski kakansa Annabi Ibrahim. Ya ce wa inna ma wulida ba'da mauti Ibrahim. Ya ce Yaqubu ma an haife shi ne bayan mutuwar Annabi Ibrahim, in ji Kushairi. An gane? Shi ma dai ba wani dalili. Me dalili? Ina dalilin ka na cewa sai da Ibrahim ya mutu sannan aka haife shi? Babu dalili. Wasu kuma suka ce domin kalmar banihi banda jika, jika ba a ce masa ibn, shi jika jika ne, ko a ce masa asbat, ko a ce masa alhafid, ko wani abu irin wannan, amma ba a ce masa ibn. Amma shi ma wannan ba dalili ba ne. Mun sha ganin dalilai a Larabci, mutum ya ce wa ɗan jikansa ɗansa, ko kuma ka ce wa kakanka babanka, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce wa kansa wa tabatu millata abaiya Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq, ya kira kakanninsa da sunan iyayensa. To haka kuma jika ma kana iya ce masa me? Kana iya ce masa ɗanka. Manzon Allah sallallahu alaihi zai ga Hassan da Husaini sai ce wa'annan ƴaƴana ne guda biyu, ƴaƴana guda biyu su ne shugabannin shamarin aljanna. Kaga sai ya kira su da suna ƴaƴansa. Da haka jika ana iya ce masa ɗa, shi ma wannan ba hujja ba ne. Da haka wa'annan dalilan ba sa zama dalilin da za mu kore wannan kira'ar wadda ta zo da nasaba, sai dai kira'ar da ta zo da ruhu'a ita ce mafi rinjaye, kuma ita ce jamahirul alqurra, wato makaranta, jumhurin makaranta suka tafi a kanta. An gane? Ita ce tafi rinjaye akan waccan ta farko, amma waccan ita ma din akwai ta. Yace wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Annabi Ibrahim yayi wasiya ga 'ya'yansa da wannan kalmar, haka annabi Yaqub yayi wasiya ga 'ya'yansa da wannan kalmar. Yaqub dan gidan Ishaqa ne, kuma suka ce ya haife shi da matarsa mai suna Rafqatul Aramiya, da suka ce ya aure ta a shekara ta 1836 kafin aihuwar Annabi Isa.
Kuma an haife shi a lokacin kakansa yana raye, kuma har ya girma kakan nashi yana raye, Annabi Ibrahim, har Yaquba ya girma yana raye. Suka ce kuma an kira shi da suna Yaqub, suka ce li'annahu aqiba Isma'il Ishaq, saboda ya biyo bayan annabi, da ne ga Annabi Ishaq, to zaki kiransa Yaqub, wato wanda ya biyo bayansa kenan, wanda yake ɗansa ne. Amma suka ce wannan suna ne wanda ba na Larabci ba. To tunda ko ba sunan Larabci ba ne, irin wannan sunan ba a ishtikakinsa daga kalmar Larabci, da haka kalma ce wadda ba ta Larabci ba. Ana yi masa laƙabi da Isra'il, shi Annabi Yaqub ana yi masa laƙabi da me? Da Isra'il, wanda shi ne kakan gaba ɗayan Bani Isra'il, shi ne kakansu. ‘Ya'yan da nashi guda 12, daga gare su Bani Isra'ila suka hito. Suka ce kuma Annabi Yaqubu ya mutu a Misra a shekara ta 1989 kafin aihuwar Annabi Isa. Aka binne shi a wurin da ake kiransa Magharatil Mukaffaliya, wanda wuri ne da yake yankin Falastin a garin Adnan, wanda wannan sunan da Yahudawa suke kiransa da shi kenan, ko su ce masa Kahful Batarika, ko su ce masa Kahful Batarika, ko su ce masa Magharatil Mukaffaliya. Amma Larabawa suna kiransa, ko Musulmi suna kiransa da Almasjidul Ibrahimi ko Alharmul Ibrahimi, haka suke kiran wurin da aka binne shi, wanda wato yanki ne na Kan'an, wanda gari ne na Annabi Ibrahim. Ana aka binne shi kansa Annabi Ibrahim din da matarsa Sara, kuma shi kansa Annabi Yaqub aka ce anan aka binne shi. Wannan Ibn Ashur ya faɗi haka a cikin wato ainihin tafsirinsa, wanda duka wannan yana daga cikin abin da ba ta hanyar manzon Allah ko kuma wani khabar bane mutawatiri muka same shi. Abubuwa ne, bayanai ne da aka samu su daga Isra'iliyat, wanda in bai ci karo da shari'a mu ba, ba za mu gaskata ba, ba za mu karyata ba. Allah ya ce wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya. Wannan kalma ta ya baniya, idan muka ɗauki waccan kira'a da ta zo da nasaba, sai zamo ya baniya ɗin nan ta wane ne? Ta Annabi Ibrahim ce. Idan har mun sa Annabi Yaqub cikin wanda wasiyar ta hau kansu, ya zama maf'ul bihi, to ya baniya dole ta zamo ta Annabi Ibrahim kenan. Annabi Ibrahim ne ya ce ya baniya, ya ku ƴaƴana, haɗe da jikansa a ciki, ya bar musu wasiyar. Idan kuma mun ɗauki ƙira'a da rufu'a, to tana iya kasancewa ya baniyan duka biyun a kansu, za ta gaskata a kansu su duka biyun. Annabi Ibrahim ya ce wa 'ya'yansa ya baniya, Annabi Yaqub shi ma ya ce wa 'ya'yansa ya baniya. Suka ce ya baniya, ya ku 'ya'yana. Ya kira su ko suka kira su da sunan 'ya'yanmu, suka kira su da sunan 'ya'yansu, ya kai ɗana, taraffuqan ma'ahu, saboda tausasawa game da su, liyakuna ad'a ila alqabul, domin wasiyar ta zama tafi wato tafi sawa su karɓi wasiyar. Ko kai ne idan ɗanka yana kuka kace masa taho ɗana, kana kiransa da sunan ɗana, zaka ga me ya sallama, sai kaga ya taho. Idan ka ce wa ɗanka ɗana, yana jin daɗi, to ɗana in baka kaza, zaka ga ya zo. Ko ba ɗanka bane ma kace ɗana zo in aike ka, zaka ga ya zo. Amma kai yaro, to ba zai zo ba, wani sai kaga ya gudu. Amma kace ya ka ɗana, sai kaga ya taho da gudu. Yaro yana son ka kira shi da sunan ɗanka. To wannan shi yasa sai suka ce ya ku ya bani, ya ku ƴaƴana. Ya kira su da sunan ƴaƴa saboda wannan zai fi sawa su yi saurin karɓar wannan wasiyar. Ya ce inna Allah astafa lakum ad-din, ku sani lalle Allah ya zaɓar muku addini. Kalmar istafa ai ikhtara, da ya ce lakum ai li ajalikum, Allah ya zaɓar muku, ya zaɓa domin ku addina. Lafazin addina anan shine al-ibadatu wal amal, ana nufin ibada da kuma aiki. Amma kalmar addin, kar mu manta, ana itlaqin ta akan kalmar aljaza. Lokacin da muka biyo ta tafsirin suratul Fatiha, mun biyo ta kan kalmar maliki yawmiddini, in ba a manta ba. Muka ce maliki yawmiddini anan abin da ake nufi da ita aljaza'u, mai mulki a ranar da ake bayar da sakamako. Ka yi aiki ka je lahira ka samu sakamakon aikinka. An gane kenan tana zuwa da ma'anar aljaza. Kenan da ta zo maliki yawmiddin, mai mulki a ranar da ake bayar da sakamako. Amma a yanda Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku musulunci ya zama addinin ku. Anan mai ake nufi da addin? Aljaza, al-ibada. Wa raditu lakum al-islam dina, na yarda musulunci ya zama shine hanyar ibadar ku.
Kenan kalmar addin ana itlaƙin ta akan kalmar ainihin aljaza, ana kuma itlaƙin ta akan abin da ya shafi shi addini, ibadar kanta. Shi yasa aka samu a wani asar yana cewa kama tudinu tudanu, yanda kai haka za a sakanka maka. Kenan nan kalmar addini sai aka kira ta da sunan sakamako, amma abin da ake nufi da ita a nan shine al'amalu wal ibada. Inna Allah hastafa lakum ad-din, Allah ya zabar muku wannan addinin wanda da shi za ku bauta masa. Don haka ya ce kar ku mutu face kuna musulmi. A nan sai mu fahimci cewa zaɓen da Allah ya yi mana game da wannan addinin, wannan shine abin da zai fi dacewa da maslahar mu, da ya ce istafa lakum ad-din, domin ba inda ba shi ba ne zai fi dacewa da maslahar mu, to da Allah ba zai zabar mana shi ba. Tunda ko Allah shi ya zabar mana, wanda ya nuna shi ya fi dacewa da me, da maslahar rayuwar mu. Shi yasa ya ce musu fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan fa'un din da aka ce fala tamutuna, tamutunna ta zo ne littafri'. Akan wannan sai ya kasance abin da ake nufi wato fa'ala hazal ikhtiyaru tamassaku bi hazad din, akan wannan zabi da Allah ya yi muku, zabi na musamman da Allah ya yi muku, to lalle ku yi riko da wannan addinin. Abin da ake nufi kenan. Amma la ɗin nan a nan mun san nahiya ce, la ce nahiya, domin akwai la nafiya akwai kuma la nahiya. Da ya ce tamutunna, shi kuma majzum ne bi hazfin nun, majzum ne bi hazfin nun, wato an jazm dinsa da ta hanyar share masa nunun, domin yana daga cikin al-af'alul khamsa. Su kuma af'alul khamsa tujzamu bi hazfin nun, ana yi mata jazma ta hanyar share nunun ɗinta. To nun ɗin da muka gani a nan da aka ce tamutunna ba ta fi'ilin ba ce, nunin ce ta taukidi, domin asalin kalmar yanda take fala tamutunnana, fala tamutunnana. To akwai nunun ta fi'ilin an share ta saboda me? Saboda wancan jazm din da muka samu ta hanyar la wadda take jazima, sai aka share nunun din, sai ta kasance fala tamutuna, fala tamutunna, domin in an share nunun din ai wawun za ta tsaya ana, amma mun duba nan babu wawun, amma tunda nunun ce kadai ya kamata a share, to kenan ya kamata wawun ta tsaya. To amma me yasa aka share wawun aka ce tamutunna? Mun ji an share nunun saboda jazma, to me yasa aka share wawun? Ita kuma an share ta saboda iltika isakinaini, an gane? An share ta saboda akwai haduwar sukun guda biyu, domin kalmar tamutunna nunun ɗin nan mai shadda farkonta akwai ɗauri, kuma wawun din ita ma kuma dai mai ɗauri ce, tunda wawun ce wadda za a jata. To tunda kuma za a jata kaga ɗauri ne, ja shi ma ɗauri ne, hukuncin sa hukuncin ɗauri. Sannan kuma ga wato nunun ɗin nan mushaddada, wanda in kaga nunun mushaddada harafi ne guda biyu, na farko ɗaurarre, sannan kuma na biyu wanda ba ɗaurarre ba. Kenan nan ga wawun ga kuma nunun mai ɗauri, an samu iltiqa'i sakinaini, to sai aka share wawun, domin in an samu iltiqa'i sakinaini ana share wawun idan harfin lin ne, idan harafin mara wasali ne, lin ne, to sai a share shi. Amma idan harafi ne mai motsi sai a yi masa kasara, sai a yi masa kasara maimakon ɗauri, an gane? Shi yasa Ibn Malik a cikin alfiyarsa yake cewa in sakinan iltaqi yaksir ma sabaqa wa in yakul linan fahzif mustahiq, fahzif mustahiq. Yace idan aka samu iltiqa sakinaini, in sakinaini iltaqiya, idan ɗauri biyu suka haɗu, iksir ma sabaqa, wanda ya zo da farko mai ɗaurin na farko yi masa kasara. Da aka ce minallahi, min nunun ɗin a ɗaure take, Allahu lamun ɗin a ɗaure take, an samu sukunu biyu a wuri guda, ga nunun ɗaurarriya ga kuma al lamun ɗin ta Allahu ɗaurarriya. To nunun ɗin sai mu mayar da ita kasara, maimakon ka ce mu ce min, sai mu ce minallah, kaga nunun ɗin mu yi mata kasara kenan. Shine ce ta farkon ɗaurarriya ɗin ta farko sai ka yi mata kasara. Amma ya ce wa in yakul linan, idan kalmar farko ɗin harfu linin ne, ya ce fahzifhu, to share shi. Idan harfu linin ne share shi kawai. To shine aka yi anan, wawun ɗin harfu linin ce sai aka share ta, maimakon a ce fala tamutunna sai aka share wawun aka ce fala tamutunna. Kenan an share wawun ɗin, an share nunun ta farko saboda aljazma, an kuma share wawun Saboda iltiqa'i sakinaini. Ina ganin almajiranmu nan na larabci, shi yasa wani lokacin muke dan shiga dan su ma su samu rabon su. Allah ta'ala ya ce, ko kuma Annabi Ibrahim ya yi wasiya ya ce, fala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna musulmi, kuna masu mika wuya. Wannan jumla ta illa wa antum muslimuna jumla ce haliya, wanda abin da ake nufi da ita istimraruhum alal Islami ila mamat, su ci gaba da shudewa akan musuluncin su har mutuwa, su ci gaba da dogewa akan musulunci har mutuwa. Ay fasbitu alal islam, ku tabbata akan musulunci, wasaqimu ala amrihi, ku tsayu akan al'amarin musulunci, hatta yudrikakumul maut, har sai mutuwa ta same ku akan shi, har mutuwa sai ta same ku, wa antum muqimuna ala hadha ad-din al-hanif, har mutuwa ta same ku kuna kan wannan addini wanda yake miƙaƙƙe. Kar ka fahimci nan umarni ne ake ba su cewa kar su mutu, fala tamutunna, kar ku mutu, dan ita mutuwa ba a hannun mutum take ba. Ba ka ba mutum umarni ka ce ya mutu, wani kar ka mutu. Kenan abin da yake nufi, ku tabbata akan musuluncin, ku tabbatar kafin mutuwa ta same ku, za ta same ku akan musulunci. Kenan a nan sai mu fahimci cewa ya kamata ga mutum a koyaushe ya kasance a cikin aikin alkhairi, kafin mutuwa ta same shi, ta same shi akan aikin alkhairi. Kada ya kasance gafalalle mai yawan aikata aikin sharri, domin mutuwa za ta iya samun same akan aikin sharri. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, ma'ana kada ku bari mutuwa ta same ku face kuna kan musulunci. A duk lokacin da mutuwa za ta afko maka, ta same ka kana sallah, ko kana tan karatun Qur'ani, ko ka je sada zumunci, ko ka je aikin haji, ko kana dai wani abu dai nan da yake aiki na musulunci, aiki na alkhairi. Wannan shi ake kiransa husnul khatima, kyakkyawar cikawa. Duk wurin da ake aikata sharri, kai ƙoƙari ka kaurace ma wannan wurin, dan baka san lokacin da ajali zai zo maka ba. Ajalin zai iya zuwa ya same ka a wannan wurin da ake aikata mummunan aikin, wanda wannan kuma zai baka ka samu wato mummunar cikawa. Da haka koyaushe ka zama kan aikin musulunci, ko da mutuwa za ta same ka, ta same ka akan aikin addini. Shine ma'anar fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sannan kuma ana nuna mana cewa annal a'mala bil khawatim, wato ayyuka ana lura da mutum mai akan me ya cika. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, ana lura da akan me ka cika. Wato tana iya yiwuwa kai ta musulunci, kai ta musulunci, kai ta musulunci, shekara 40 kana musulunci, sai a lahaza ta ƙarshe ta rayuwarka sai mutum ya dawo ya wani aikin kafirci. Wancan musulunci da ya shekara 40 yana yi, zai masa amfani? Ba zai masa amfani ba. An gane? Dan me ake lura da shi? Mutuwarka. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Lokacin da zaka mutu, mutuwar ta ɗauke ka akan musulunci, wannan ne zai saka tsira. Amma shekara 50 kana musulunci, lokacin da mutuwa za ta zo sai ta same ka ba akan musulunci ba, to ba za ka tsira ba, ba za ka kai labari ba. Haka wanda zai ta aikata wani abin da ba musulunci ba, ƙarshen lahaza ta ƙarshe sai ya musulunta, ya karɓi musulunci, ya riƙe shi riko na gaskiya, ko da da awa ɗaya ne bayan musulunta sa, in ya mutu akan me ya mutu? Akan musulunci. Wani hukunci za a yi masa? Hukuncin wanda ya mutu yana musulmi. Kenan al'ibratu bil khawatim, ana lura da ƙarshen akan me mutum ya cika. Hadisi Ibn Mas'ud da maza Allah yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakuna bainahu wa bainahu illa zira, fa ya'malu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha, wa in ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira, fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhuluha. Ɗayan ku zai ta yin aiki irin na aljanna tukuru, sai saura zira'i ɗaya ya shiga aljannar, sai littafin kaddara ya gabace shi, ƙarshe sai ya aikata aiki irin na 'yan wuta, sai ya shiga wuta. Wani kuma zai ta aiki irin na 'yan wuta, sai lahaza ta ƙarshe da shiga wutan sai ya zama littafin kaddara ya gabace shi, Allah ya rubuta sunansa cikin mutanen kirki. Ƙarshen rayuwarsa sai ya dawo ya musulunta, ya gyara imaninsa, sai mutuwa ta same shi akan musulunci, sai ya shiga aljanna. Allah ya samu daga cikin wanda za su shiga aljanna. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.